Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne wanda muke gayyato muku ƙwararru domin mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi ƙasa da kuma yake addaban al'ummar cikin ƙasar. A cikin shirin namu na yau, na yi muku babban kamu inda na kawo muku wani shahararre kuma ƙwararre akan harkar sanin al'amuran da suka shafi duniya da kuma ƙasa gabaki ɗaya, wato Abubakar Adamu, wanda za mu kasance da shi a cikin shirin namu na yau. Malam Abubakar, barka da kasancewa da mu a cikin shirin namu na Hannunka Mai Sanda.
Barka dai Malam Musbahu.
Da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah.
Madalla. Ya sanyi sanyin nan?
To, an ɗan fara kaɗan.
To madalla, akwai abubuwa wanda suka ɗan a cikin 'yan kwanakin nan, kamar shekaran jiya kenan, ya faru wanda ya ɗan sanya mutane cikin alhini da kuma fargaba. Lamari na duba waɗanda suke aiki tare da ganin cewar suna aiki da sakamako, wato result kenan, wanda aka kira shi haramtaccen result. Kamar waɗanda suke karatu a wurare kamar su Togo da irin su Benin, wanda dama mun gani a kwanakin baya an yi bayan wani bincike da wani ya yi, wani ɗan ma'aikacin jarida, an zo an ta ƙorafi akan cewar za a yi bincike kuma a tabbatar da wannan bincike. Sai muka gani cewar a yanzu daga ofishin Minister of Information kenan na sada zumunta, wato sakataren shi, wato Shegun, inda yake maganar cewar a yanzu an fitar da alƙaluman da ya kamata a fitar, sannan kuma suna kan bincike. Akwai aƙalla cewar za a sallami mutane masu ɗimbin yawa. Malam Abubakar, a wannan lokaci wanda ake gani lokaci ne mai matsakaicin lokaci na fama da tattalin arziki, sannan kuma aka ce za a kori mutane sakamakon cewar sun samar da wani tsari wanda ya saɓa ma tsarin dokar ƙasa. Ya kake ganin wannan lamari?
To alhamdulillah. Malam Musbahu, da farko dai zan ce ma wannan abun iya da advantage kuma iya da disadvantage. Amma disadvantage ɗin shi ya fi advantage ɗin yawa. Abin da ya sa ma cewa disadvantage ɗin ya fi advantage ɗin yawa, mu fara da disadvantage ɗin. Duk ƙasa da take cikin matsanancin hali irin Najeriya, raba mutum da hanyar samun abincin shi ba ƙaramin danja ba ne. Duk ƙasan da aka ce a yau samun aiki tashin hankali ne, daga federal sector har private sector, ka samu aiki a yanzun nan tashin hankali ne, kuma wanda suke cikin aikin ma ana zuwa ana ƙara cire su. Me kake gani ƙasan za ta koma? Kana ga duk mutumin da ya saba ya riƙe naira 200,000 albashi, 300,000 albashi, 150,000 albashi, kai disengaging nashi ba tare da wani packaging ba ka ce ka cire shi daga aiki. Kana ga in mene ake ce masu, irin 'yan bandit ɗin nan da sauran ƙungiyoyin ta'addanci, kana ganin sai ka mai tayi ba zai karɓa ba?
To ai muna ganin kamar duk wanda ya afka ma irin wannan ibtila'i, ta yiwu a ce mutum ne wanda already dama yana da irin yanda yana da ilimi na yanda zai bi ya ga cewar bai faɗa a irin waɗannan harkoki ba, musamman wanda za a ce ya yi karatu, kuma karatu akan koyar da mutum tarbiyyar zamantakewar rayuwa. Ko da mutum ya rasa irin abu ya ba, kana ganin ba zai iya jurewa ya nemi wani abun yin ba?
Let's say, bari in baka example. Ka ce daman mutane ne masu ilimi, already ko an kore su daga aiki ko an disengaging ɗinsu daga aiki, suna da hikima kuma sun da ƙwarewar da za su je su dogara da kansu sun iya. To bari in baka wani misali a ciki. Malam Musbahu, yasa an ce ma akwai disadvantage akwai advantage a ciki. In ka tuna akwai lokacin da aka ce wani ɗan jarida ya tafi Cotonou ne ko Togo ya je digiri a wata 2. Ya fara zuwa processing na service ana aka yi fana wucewa gashi gashi ko shi ne ma fitar da kansa?
Mm, shi ya fitar da kansa, eh.
Ya nuna kansa ya ce ga yanda aka yi samu kwalin digiri a Cotonou ko Togo. To duk digirin da aka je aka gama ta a wata 2. Digirin nan kuma in sun je digirin nan, most of wanda suke zuwa digirin daga basa komai daga English sai mene ake ce mai, public administration, daga English, public administration, geography.
Lissafi, eh.
Ka faɗa min a Najeriya don ka wani English ko public administration ko geography ko wani inter science, me za ka zo ka amfana wa Najeriya?
Wasu ma an ce basa zuwa, kawai zama suke a nan, sai dai kawai a yi ta waya ana communicating da haka a turo musu.
Ko geography. Mutanen da suka yi karatu a ƙasa ma yanzu, mutanen da suka yi digiri a ƙasa, in mutum 100,000 sun fita, mutum nawa ne zai iya ƙera abu nashi ya ce wannan na ƙera shi ne saboda abin da na koya a makaranta? Talk less of mutanen za su je waje su je su yi wata 3 ko kuma in suka yi wata 6 a gida su je makaranta su yi wata ɗaya.
Kake tunanin mutum zai iya zama independent ya dogara da kansa har ya ƙera wani abu don gwamnati ta kore sa?
To yanzu ganin cewar wa'innan adadin mutane da ya kai ana sa ran kimanin mutum 20,000 har da 500, kuma sun ce za a ci gaba da bibiya a ga cewa an ƙara yawan, an fitar da wa'inda suke ciki ba a fitar da su ba. Kana ganin cewa idan aka samu aka fitar da wa'innan, ba za a samu damar da za a shigar da wasu ba domin su maye gurbin su wa'inda suke da inganci kenan?
Eh, da yanzu da Najeriya ta yabi mutum 200,000, mutum 25,000. Ai mutum 25,000 ake cewa an yi disengaging nasu daga aiki ai.
Eh, ashirin da biyu da ƙari.
Yanzu kana ganin Najeriya in ta yabi mutum 22,500, Najeriya me ta yi? Dan ka ɗauki mutum 22,500, kamar ka ɗauki cokali ne ka sa a cikin drum ka ɗauki ruwa. In ka ɗauki ruwa me zai yi? Common NCE tana producing, in ka je ai akwai NCE a Zuba. Ai Abuja ƙaramin gari ne. Population ɗin Abuja ina ga a Najeriya shine the least. Common NCE Zuba shekara 2 mutum nawa take yayewa? A mutum biyu na aka yaye a shekara, mutum nawa ne suke samun aikin gwamnati? Ai ba wannan ne the first sources, ba wannan ba ne ai. Ai wa yake magana dan an yi wani disengaging mutum 22,500? Kawai wannan maganan dan suna cikin gwamnati ne yasa aka sani ai. Mutum nawa ne they are jobless? Mutum nawa ne suna da hikiman da za su taimaka gwamnati da wani abu amma gwamnati ko kula da su ba ta yi ba? Mutum nawa ne suna da hikimomin da za su ƙera wani abu amma gwamnati ta yi abandoning nasu? Ba mu san me gwamnati take nufi ba. A'a, in suka zo za su ture masu kujera ne, ko kuma aka taimaka musu za su zama gwamnati masifa ne. Dan a cire wani mutum 22,500 wani tsiya ne? In masu zuciya ne su, dan an cire su zo su nemi sana'a. Kai yanzu bacin aikin jarida na tabbata akwai sana'ar da kake yi. Bacin aikin jarida akwai sana'ar da kake yi. Sai su tsaya dan an cire su shikenan sai a dinga ba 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 ba. Ina dan uwa, dan an yi disengaging nashi a wani aikin gwamnati, zan ce kai haƙuri, kar ka tada hankalinka. Yanzu ne ma za ka ga riba. Aikin gwamnati aikin tsiya, wani tsiya ne dole ka aikin gwamnati. Ni da kai gabaki ɗaya ba mu taɓa yin aikin gwamnati ba, ba ma rayuwa, ba ma ci, ba ma sha, ba ma sa sutura. To ni in mutane na za su ji wai don gwamnati ta yi disengaging nasu, wallahi tallahi su buɗe idonsu, yanzu ne ma suka za su sha iska, su sha numfashi mai kyau. A tarihin duniya kashi 7 ɗin mutanen da suka kuɗi a duniya ba aikin gwamnati suke ba. A Najeriya ne kaɗai mutum zai tafi digiri saboda ya je da aikin gwamnati. A Najeriya ne kaɗai za ka je cikin campus, in ka sami clique na matasa sai ka ji ana ai ni NIMASA nake so, ni Inland Revenue nake so, ai CBN me me, ai baba gun nan ana samun kuɗi, ai baba gun nan ana kaiwa. Dole sai ka aikin gwamnati. Mu yanzu da ni da kai aikin gwamnati muke yi, ba ma cin abinci, muna cin mai kyau. Kai abokina ne, duk inda za ka wani lokaci zana faɗa mun. To me ne a ciki? Babu wani abun tada hankali wai dan an cire matasa mutum 200,000 ko kuma 22,500.
22,000.
22,500 in kuka kasu ofis naku, in kuka jera su gani za ku yi ma ba yawa ne da su ba.
To kamar yanzu misali ga ita gwamnati, wane kira za ka yi mata ko kuma shawara ganin cewar don ta daƙile irin wannan abubuwan ganin cewa ba su faru ba nan gaba?
Due process.
Ta gwamnati.
Bin ƙa'ida. A dinga sa professionalism a cikin aiki. In dai kawai in ka kawo certificate, in dai kana da wani wanda ya shige ma gaba za ka samu aikin gwamnati, to haka ba zai taɓa ƙarewa ba. In dai ɗan siyasa wanda za su cancanta su kawo su zo su yi interview, ɗan siyasa ya biyo ta baya ya kawo slot mutum 20, wannan wanda suka cancanta a ebe su a matsar da su gefe. Wannan na ɗan siyasan wanda zai zo ya nuna power, ya nuna kuɗi, a ebe su a sa su ko sun cancanta ko ba su cancanta ba, to haka ba zai taɓa ƙarewa ba. Ko an cire mutum 22,500 nan, gobe mutum 100,000 za su zo.
To madalla Malam Abubakar Adamu, gashi mun ɗauko bayani sosai kuma amma lokaci ya mana halin shi. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Malam Abubakar Adamu, sai ni Musbahu Bala Tela wanda na shirya kuma na gabatar.